Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi, mai girma GM na wannan babban gida mai albarka, gidan Rediyo Nas, wanda yake nan jihar Adamawa, Adamawan Najeriya. Mun zo ne a wannan rana, mun rako jagoranmu, malaminmu, wanda yake gabatar da tafsiri a madadin shugaban majalisar malamai na ƙasa, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, wato shine shugaban majalisar malamai ta jihar Gombe na wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna National Headquarter Jos, Sheikh Hamza Adam Abdulhamid, shine wanda yake kusa da kai. Sa'annan tare da shi akwai Hafiz Muhammad Zakariya, shine wanda yake ja masa baƙi a lokacin da yake gabatar da tafsiri wanda ake sa a wannan gida mai albarka. Sa'annan muna tare da shugabanmu na jihar Adamawa, shugaban majalisar gudanarwa, Alhaji Muhammad Aliyu Kaka. Sa'annan muna tare da mataimakinsa na biyu, Alhaji Magaji Abubakar. Sa'annan muna tare da babban daraktanmu na 'yan agaji na jihar Adamawa, Alhaji Umaru Yaro. Sa'annan muna tare da Alhaji Muhammad Garba Laweso, shine shugaban kwamitin wannan tafsiri na Adamawa kuma organizing secretary na wannan ƙungiya na jiha. Sa'annan muna tare da Chief Imam Muhammad Jibrin, shine shugaban kwamitin kula da masallatayyanmu da limamai na jihar Adamawa na ƙungiyar Izala. Sa'annan muna tare da shugaban kwamitin wa'azi namu na ƙungiya na jihar Adamawa, to kwamitin wa'azin matasa na jihar Adamawa, shine Malam Muhammad Awal Tukur. Sa'annan akwai National Exco Malam Alhaji Adamu Garba, muna tare da shi. Sa'annan muna tare da Deputy Director na 'yan agajin jihar Adamawa, Alhaji Ibrahim Jalo. Sa'annan akwai General Secretary na 'yan agaji, Alhaji Usman Bello. Sa'annan da kuma mataimakin General Secretary na agaji, Dr. Muhammad Tahir, muna tare da shi, da dai sauran wanda suka rufa malam baya don kawo wannan ziyara da aka saba kowace shekara irin wannan wata mai albarka, don isar da saƙo da kuma ƙara wa juna wato shawarwari masu ci gaba, wanda insha Allahu za mu saurari jawabi daga wajen malam dangane da wannan ziyara mai albarka. Allah ya ba mu nasara. Sa'annan a ni mai magana, sakataren majalisar malamai ta jihar Adamawa, muna fata Allah ya taimake mu. Amma kafin nan za mu buƙaci shi Alaramma ya karanta mana ayoyi biyu zuwa uku na Alƙur'ani mai girma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون. وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون. وجعلنا السماء سقفا محفوظا وهم عن آياتها معرضون. وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون. وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون. كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. صدق الله العظيم.
To, ina ganin yanzu insha Allahu za mu saurari jawabin shi malam dangane da wannan ziyara mai albarka. Allah ya ba da nasara. Ok, gabatar da na. To, alhamdulillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da yake yanzu gabatar zan yi. So ni kaina sunana Musa Waziri Harɗawa. Misau. Ni ne general manager na Nas FM. Na kusa da ni Yusufu Kidafa, shi ne shugaban sashen shirye-shirye. Na kusa da shi shine Malam Muhammad Sa'idu, shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum. Sai Mrs. Victoria Yakubu, ita ce shugaban sashen kasuwanci. Sai to, ga can mataimakinta Saddam Muhammad, shi ma na sashen kasuwanci ne. Sai mai ɗaukar foton mu Malam Umar, ga shi nan a can. So mu ne da wanda muka samu dama wannan. Ka san sha'anin aikin namu, abun fita ya ce ƙwarai ka. To mallam, mun gode.
Ranka ya daɗe, a yi haƙuri. Na saba tsayuwa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. والسلام عليكم يا جماعة المسلمين. Mai girma jagoran wannan gida baki ɗaya, Alhaji Musa Waziri Arɗawa, masu girma jami'an wannan gida gaba ɗaya, shugabanni na ƙungiya, daga kan shi wakilin shugaban malamai na jiha, shugaban ƙungiya na jiha da mataimakansa, shugaban kwamitin tafsiri, da alaramma kusa da ni, darakto na agaji na jihar Adamawa, da sauran 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Farko muna yi wa Allah Maɗaukakin Sarki godiya da ya ba mu dama muka ziyarci wannan gida mai albarka, Nas FM, a wannan jiha ta Adamawa, a wannan ƙasa tamu Najeriya, ƙasa mai albarka. Babu shakka, tun kafin in zo wannan jiha, ina jin labarin irin yadda wannan gida yake yaɗa shirye-shiryensa masu amfani, kuma da na zo ɗin ma kusan in ce rediyo na kullum yana kan wannan gida, shi nake saurara. Allahumma sai da ɗan lokaci kaɗan, wani lokaci idan akwai wani labari a wani wuri, to ina da buƙatar jin abin da duniya take ciki. Wannan jiha ta Adamawa na zo sau uku kenan. Ma zuwan ƙarshen kafin wannan ya ɗan jima, da kai shekara 7 ko sama da haka kaɗan. To amma gaskiya na ga abubuwa na alheri a wannan jiha, kuma daga cikin alkhairan akwai ayyukan da wannan ɓangare yake yi na ƙoƙarin wayar da kan al'umma a cikin harkar rayuwa. Babu shakka, kamar yadda aka sani, wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna ƙungiya ce da Shehu Ismailu Idris ya kafa ta don wa'azi da wayar da kan mutane akan harkoki na addini da na rayuwa. Domin ko mai mutum yake yi, to yana buƙata kuma ya rayu da shi da masu tasowa a tafi a bar baya mai kyau.
Babu shakka ƙungiyar shekaranta 46. An kafa ta 1978 a birnin Jos, a filin Polo ɗin nan aka yi bikin kafa ta. To gashi tun daga lokacin zuwa yau abin da take yi bata fasa ba, bata daina ba, bata canja ba. Aikin nan da muka faɗa, wa'azantar da mutane da koyar da su da kafa makaranti, asibitoci, wanda ina ga jihar Adamawa ce tukunna ba su fara yin asibitoci ba, amma jihohi da yawa ƙarƙashin wannan ƙungiya suna da asibitoci, standard asibiti, kamar Plateau ɗin da Gombe da Bauchi da Nasarawa da sauran wasu jihohi. To, shi ɗan adam halittar Allah ne, kuma Allah shi ne ya san buƙatar ɗan adam fiye da kowa. Ko da wanda ya yi wayan nan ya fi kowa sanin bukatunta, abin da zai jawo mata matsala da abin da zai kare mata matsala ya fi kowa sani don shi ya yi ta. To Allah shi ne mahaliccin ɗan adam, saboda haka shi ya san jiya da yau da kuma gobe in Allah ya kai mu. Amma sauran 'yan adam da jiya da yau suka sani kawai, in an jima ma ba san me zai faru ba. Shi yasa ake wahala, domin makomarmu ta gobe, in ba mai goben ba, ba wanda ya san abin da zai faru. Matsatsi da ake ciki na tattalin arziki a duniya da insecurity na ƙasashe daban-daban a shekarun baya can, ba mai tsammanin cewa za a shiga cikin wannan matsaloli haka. Akwai lokacin da damuwar Najeriya ma ba wai tattalin arziki ba ne, ya za a yi a kashe kuɗin da ake da shi. Wannan mun san wannan kaɗan daga ciki, zamanin Gowon kenan. Ita ƙirƙiro bukukuwa kamar Festac na Afirka, taron ƙasashen Afirka a nan da sauransu. Wannan duk hanyoyi ne da ake nema ya za a yi a kashe kuɗin da ake da shi. Tunani ya yi gajere a lokacin da masana'antu aka kakkafa, da watakila yanzu muna cin gajiyarsu fiye da wannan abin da aka yi ya wuce. To, kamar yadda na faɗa, ƙungiya ce aka kafa ta don wa'azi da kuma buɗe makaranti. Alhamdulillah, shi a Shehu Ismailu Idris, Allah ji kansa, ya yi nasa, ya koma ga Allah, Allah ji kansa. Malamansa irin su Sheikh Abubakar Gumi su ma sun yi nasu sun koma ga Allah. Da yake riƙe da ƙungiyar yanzu a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, da kwanan nan suka je taro na malaman duniya a Saudiya mako 2, kuma ya dawo ya ci gaba da tafsiri a nan birnin Jos, a Jos ta Arewa. To, bayan wa'azi da ake yi a ƙungiyar nan, kowane mako 3 sai an je wata jiha daga cikin jihohin Najeriya, wani lokaci a je ƙasashen waje kamar Nijar misali da sauran maƙwabta. Kowane mako 3 a mataki na ƙasa sai an haɗu, an je an yi wani program na wa'azantar da al'umma da karantar da su. Sannan sauran jihohi ma su kuma mako biyu su ma suna taro a ƙananan hukumominsu, yau a can gobe a can, don tsare-tsaren aiki don ci gaban makarantun da muke da su da kuma ci gaban yadda za a ci gaba da gina masallatai da sauran ayyuka. Alhamdulillah, zuwa yanzu ƙungiyar ta samu nasara ta gina makaranti tun daga Islamiyya primary school zuwa primary mai tafiya da syllabus na ƙasa, secondary schools muna da su, akwai commercial, akwai art, akwai science, wanda science ɗin su suka fi yawa.
A kowace jiha, nan ma jihar alhamdulillah muna da ɗaya, daidai da abin da nake faɗa cewa kowace jiha akwai. Sannan akwai colleges guda shida: JIBWIS College Jos, JIBWIS College Gombe, JIBWIS College Bauchi, JIBWIS College Nasarawa. Nasarawa biyu ne, akwai a Keffi, akwai a Lafiya. Keffi ma a Kebbi State nan ma biyu ce, akwai ɗaya a Jega, akwai ɗaya a Zuru. Waɗannan duka Potiskum ma kam ta riga wasu da yawa, Yobe State. To wannan duka yunƙuri ne tun daga farko aka fara yi daga primary ya tafi sama har ya kai ga wannan colleges. Mu a Gombe muna yin courses 27, ɓangarori daban-daban, da na addini, da na harsuna, da na sana'a, da kwamfuta da sauransu dai duka. Ba ɓangaren addini aka tsaya, domin rayuwa tana tafiya ne da mutum sai ya san sana'ar da zai yi, sannan ya san yadda zai iya bauta wa Allah in ya samu aikin yi, ya samu kwanciyar hankali. Wannan yasa aka bubuɗe wannan makaranti. Yanzu abin da yake gaba shine program na university, wanda an ƙaddamar da university dab da tafiya zaɓe a nan a Magama Gumau, kusa da Jos ne amma jihar Bauchi ne. Magama Gumau tana nan, in ka tafi Jos haka tana nan hannun hagu. An fara aiki kuma da yardar Allah aiki yana tafiya. University wacce take a ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka. To, ranka ya daɗe, waɗannan abubuwa kaɗan kenan: maganar masallatai, maganar gidajen marayu, maganar abin da ya shafi harkokin wato koyar da sana'o'i. Kwanan nan bai daɗe ba, shi shugabanmu an ba shi fili a Abuja personal, amma ya ce shi ya biya ƙungiyar za a gina makarantar koyon sana'o'i a wannan fili a Abuja, bai daɗe ba wannan. Waɗannan abubuwa da nake faɗa, ina faɗa muku haƙiƙa ne, wanda kuma suna nan a net da sauran kafofin yaɗa labarai. Kowa ya shiga, kamar makarantun da sauran abubuwan da na faɗa duk suna nan a ciki. Mutum ya shiga JIBWIS College Gombe zai ga wannan, JIBWIS College Plateau zai gani da sauransu. To ranka ya daɗe, gaskiya ina yaba maka. Dama idan ka ga gida ya yi kyau, to ka zo ka gaida mai gidan. Haka ma in jiha ce, in ƙasa ce, in waye, kowace nasara aka samu ba shi kaɗai yake yi ba, amma shi za a jinjinawa, don shi Allah ya ɗora wa nauyin abin. In bai yi kyau ba kuma da shi za a yi kuka. An yi shugabanni da yawa masu gaskiya, masu imani, masu son gaskiya, amma suka samu matsala ba su iya hana a yi ɓarna ba. Wannan kuma ya jawo musu matsala. Dole in kana jagoranci, in ba za ka yi ɓarna ba, to kuma dole ka hana mai yi ya yi. In ba ka yi haka ba, to duk ɓarnar da aka yi kai ka yi. Wannan haka yake. To gaskiya ina jinjina muku da kai da ma'aikatanka, yadda kuke mu'amala da mutanenmu a nan. Muna jin daɗi ƙwarai da gaske. Dama shi aikin jarida da aikin mai wa'azi ɗan juma ne da ɗan jummai. Ku kuna ƙoƙarin ku ɗauki labarin hukuma, ku faɗa wa al'umma abin da ake ciki, kuma ku ɗauki na al'umma ku faɗa hukuma me jama'a suke so. Kamar kuna tsakiya, kowanne kuna ciyar da shi da labari wanda zai amfane shi. Hukuma ga matsaloli a wuri kaza, ku talakawa ga abin da hukuma take yi. To wannan ku naku inda muka ɗan bambanta kaɗan shine ku nakun ya tsaya ne akan tsakanin ɗan adam da ɗan adam. To mu kuma namu da ƙari. Mu labarin Allah muke ɗauka faɗa wa talakawa, ko ba haka ba? Idan matsala ta faru, to mu gaya wa Allah talakawa suna cikin damuwa, ya za a yi a roƙe ka ya Allah A sauƙaƙa musu. To ɗan bambancin mu kenan. Amma kowa ƙoƙari yake ya wayar da kan mutane akan abubuwa da suka shafi rayuwarsu. Saboda haka ina ƙara kira yadda kuke ƙara ba mu haɗin kai, a ci gaba da wannan haɗin kai, kuma ina muku addu'a Allah ya saka muku da alkhairi. Wannan aiki na tafsiri wanda kamar yadda na faɗa, na shekara 30 ko 29 ina zuwa jihohi daban-daban. Nan dai na zo sau uku kenan, irin su Kebbi State wajen sau shida, Nasarawa State sau huɗu, da sauransu dai, Kano, Bauchi, Plateau ɗin da sauran wurare. Kuma sannan haka sauran malamai suke duka, kowa yana jira idan lokaci ya yi ya ji ina aka yi fasta shi zai je ya yi azumi a wurin. Kuma yana daga cikin muhimman ayyuka da wannan ƙungiya take yi don a karantar da al'umma. Kullum ɗan adam in ya bar garinsu ba ƙaramin alheri ake samu ba. Na farko shi ma zai yi karatu in ya je garin wasu, zai gane garinsu daban da na wasu. Su ma za su watakila su ƙaru da shi, don watakila zai kawo musu abin da ba su da shi na tunani ko na shawara. To an kai daɗe, kullum shekara dab da azumi haka ake yi, a yi taro na ƙasa, a yi semina masu tafsiri da shugabanni, sannan a yi posting a raba malaman nan. Bana cikin ikon Allah an tura malamai 620 a wannan ƙasa ta Najeriya da ƙasashen waje. Daga Najeriya a yawan malamai masu tafsiri sai Nijar. Da Nijar ina ga sai Ghana, Benin, Togo, Burkina Faso, Sudan. Akwai ɗaya daga cikin malaman Amerika, yana aiki a Amerika. To malami ne, to kullum yakan shiga cikin waɗanda ake postawa, shi ma yana tafsiri. Akwai masallacin da yake jagoranci, bayan kuma yana aiki ne a ƙarƙashin hukuma. To waɗannan duka in aka tattara su, babbar manufar dai gaba ɗaya ita ce a wayar da kan mutane su fahimci duniya, su fahimci lahira. Sannan ɓangaren matasa, gashi nan bukatu tana suna ƙara ƙaruwa. Kowa yana ƙoƙarin ya samu kuɗi da wuri, musamman matasa suna sauri. Shi yake sa ake ci da zuci, a shiga miyagun ayyuka, daga baya kuma ya zo ya zama damuwa ga al'umma. Tun ana yi kamar ina neman kuɗi har ya koma ya zama sana'a. Wannan ya faru, ga sunan muna gani. Satar ɗan adam, kawo miliyan kaza in sake maka shi, ya zama sana'a. Kuma da ba sa samun kuɗin da za su daina. To suna samu, ba za su daina ba. Fatanmu Allah ya kawo ƙarshen al'amarin. Kuna da rawar da za ku ci gaba da takawa wurin yaɗa alheri da kuma taimakawa ita gwamnati, taimakawa Najeriya ta zauna lafiya. Mun sani a gun 'yan jarida, Allah ku yi haƙuri, mummunan abu shine labari. An kashe kaza, an bindige kaza, amma wani yaro ya saya wa babansa gida. A faɗa don a koya, wasu yara su koya. Ko a gunku wannan ba labari ba ne. Mu kuma irin wannan shine labari. Zan faɗa a cikin matasa yara, ce to fa ku duba yara yadda ake yi fa, ga wani yaro ya saya wa babansa gida, ga wani yaro ya saya wa baban, ya ba shi kuɗin haji, ya tafi ya je haji. Wannan mu abin da muka fi ƙarfafawa kenan, labarin alheri. Kuma yawanci ɗan adam shi ya fi so ya ji an bindige kaza, an kashe kaza, mota ta haɗari, gida ya ƙone. To waɗannan abubuwa duka ɗan adam kunnensa ya fi son ya ji irin waɗannan. To amma dai ala kulli halin ku ɗin ma ku riƙa gaurayawa. In aka samu abu muhimmi wanda zai taimaki al'umma, wani zai yi kwaikwayo, kamar misalin da na bayar, To ya zama labari shi ma a riƙa kwaɗaitar da yara, sai ka ga miyagun ayyukan nan an rarrage su da ikon Allah. Na fata ni mai wa'azi ne, na saba da yi kuma na saba da tsayuwa, saboda haka dole sai dai in yanke, kuma abubuwan faɗa suna da yawa. Saboda haka a taƙaice dai waɗannan su ne 'yan kalmomi na godiya gare ku da kuma neman ku ci gaba da mu'amala da mu kamar yadda kuke yi. Kuma na addu'a Allah ya ƙara wannan gida albarka. Jagorancin da kake yi a wannan gida, Allah ya ƙara maka albarka. Sauran ma'aikatanka a ci gaba da ba su goyon baya da kuma tausaya musu. An ce babba ya tausaya wa na ƙasa, an ce na ƙasa su girmama babba. Hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, laysa minna man lam yuwaqqir kabirana wa lam yarham saghirana. Wanda duk babban da baya tausayin na ƙasa, da na ƙasan da baya girmama na gaba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba sa tare da ni dukansu. To babba a tausaya wa na ƙasa, ko kuma na ƙasa a yi biyayya, a yi ɗa'a, sai ka ga ayyuka suna kyau. Allah ya ƙara haɓaka wannan gida a matakin da yake, Allah ya ƙara ɗora shi sama, ya ci gaba da haɓaka da kuma ya haɓaka mana jihar Adamawa, ya haɓaka mana mai girma gwamna na wannan jiha. Na zo na samu abubuwan da ban gani ba a wancan zuwa na ci gaba, kuma ana ci gaba da yi. To muna ƙara addu'a Allah ya masa taimako, Allah ya masa kariya, Allah ya haɓaka mana Najeriya, ya ƙara mana zaman lafiya, ya ƙara mana tattalin arziki, ya ƙara mana abubuwa da suka shafi harkar ilimi da masana'antu, yara su samu aikin yi. In an koyi sana'a ya zama an samu yadda za a aiwatar da abin da aka koya. Allah taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, mun saurari jawabi daga wajen malamin wanda ya gabatar. Allah ya sanya albarka kuma Allah ya ƙara danƙon wannan zumunci. Yanzu za mu saurari shi mai girma GM, muna fata Allah ya ba da nasara.
A ba kwaye ta na kwaye. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A madadin ne kaina da kuma abokan aiki, muna muku marhabin da zuwa a wannan gidan rediyo na Nasa FM. Alal hakika muna godiya domin ko ne kaɗai ƙungiyar da ko masallatai da suke kawo mana ziyara lokacin Ramadan. Wannan ba shi ne na farko ba. A lokacin da shi sarkin malamai na Duguri yake yawa yake abin nan, kowace shekara na kawo mana ziyara. To da na ji an canja mishi, na ce a zuciyata nake tunanin ce to ko za a kawo mana ziyara ko za a kawo, sai gashi kuma mun samu takarda cewa za a zo. So muna godiya ga wannan ƙungiya ƙwarai da gaske, kuma muna fata Allah ya ci gaba da jaddada da kuma yauƙaƙa wannan zumunci da ke tsakaninmu. Mun gode ƙwarai da gaske. Na san lokacin da muka raba takardu na tafsir, mun ɗan samu koke-koke na game da kuɗin da muka sa. To wannan ya zama dole ne. Yanzu daga fara azumin nan, abin da muka fara shi ne muka sayi diesel na naira miliyan 1.5. Abin da muka saya saboda kuɗin diesel yadda ya tashi. To kuma mu nan mai rediyo ne mai zaman kanshi. Mu muke ma kanmu albashi ba tare da taimako daga ko'ina ba. Saboda haka dole mu tashi wajen neman kuɗi. To shi yasa wani lokaci idan aka shiga matsala dole za a mana afuwa ƙwarai kuwa. A Nasa FM duka-duka yanzu shekarunmu 3, mun shiga ta huɗu. Amma alhamdulillahi ɗan shekarun da muka yi nan a tashar ta haifice, muna godiya ga Allah da ya ɗaukaka wannan gidan rediyo.
Kuma jin daɗin haka, har yanzu mun sake ma buɗe wata tashar a nan jihar, a garin Mubi. Eh, ƙwarai kuwa, ita ma tana nan Nas FM Mubi. Kuma kamar da faɗi, tasha ce mai zaman kanta. So kuma Allah taimake mu, muna da ma'aikata masu ƙwazo da haƙuri, domin ba don abin da ake ba su ba, ko ake ba mu ba zan ce. To amma dai da sha'awan aikin da kuma sadaukarwa, haka ake ta ƙoƙari. Kamar na faɗi, mun fara aiki a ranar 1 ga watan Janairu na shekara ta 2021 muka fara aiki. Sannan Disamba ta yi mun cika shekara 4. Ƙwarai kuwa. Kuma daga farawa mu, tashan ta samu karɓuwa bisa ga irin shirye-shiryen da muke yi. Kuma wannan ya faru ne don muna amfani da irin shawarwarin da ake ba mu. Domin ƙofar mu a buɗe take ba kaɗai ga ma'aikata ba, da masu sauraron mu suna ba mu shawarwari. Kuma cikin ikon Allah muna dubawa kuma mu yi amfani da su. To shi yasa muke samun ci gaba. Malam, kamar na faɗi, akwai da ka faɗi, rediyo makaranta ce. Ni na aiki a Rediyo Kaduna. Na san yadda Rediyo Kaduna ya ilmantar da mutane fannoni daban-daban, da na addini, da na sana'a, da menene. Domin lokacin da aka kafa gidan Rediyo Kaduna, abin da shi mai girma Premier, marigayi Allah ji ƙanshi, abin da ya jaddada mai ma'aikatan gidan rediyon na farko, ya ce ya san rediyo ana kafa rediyo ne domin nishaɗantarwa, sanarwa da ilmantarwa. Amma na son Rediyo Kaduna ya mai da hankali kan ilmantarwa. Sau uku yana faɗin cewa a ilmantar da jama'a, a ilmantar da jama'a. To, saboda haka duk wani abu da za a kawo lokacin Arewa, in ba an ji a Rediyo Kaduna ba, mutane ba sa karɓan shi. Ƙwarai kuwa. Kuma ɗaya daga cikin abin da ya taimaki wannan ƙungiya shine yadda aka amfani da uban ƙungiya, marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Domin an ba shi goyon baya, an ba shi duk abin da ya kamata. Lokacin shi kaɗai ma ake sawa, ba biya ba ne, ba komai ba ne. Har kafin dai a zo a fara sa sha'anin kuɗi da kuma sauran ƙungiyoyi ma suka fara shigowa. To mu da muka aiki nan muna ƙoƙari mu ɗan kamanta haka ɗin. Ƙwarai kuwa. So muna sa sha'anin ilmantarwa a gaba insha Allah. Ƙwarai kuwa. So ba zan ɗauki wani lokaci ba. Muna godiya ga wannan ziyarar da aka kawo mana, kuma muna fata za a ci gaba da kawo mana. Kuma yadda kuka zo lafiya, Allah mai da ku lafiya. Malam, muna godiya ƙwarai da gaske. Gombe da Adamawa, su Bauchi, su Yobe, su Borno, su duk gida ɗaya ne. Tunda da aka karkasa Arewa, aka ba mu Arewa maso gabas. Ƙwarai kuwa. So aka zo aka sake karkasa har yanzu muka zama jihohi shida. To wannan bai kamata a ce an rarraba kanmu ba. Ya kamata muna nan a 'yan uwa. Yawwa, ƙwarai kuwa. To Allah ya mana jagora. Allah ya taimake mu. Mun gode ƙwarai da gaske. Madalla.
Alhamdulillahi, mun saurari jawabi na mai girma GM na Nas FM, muna fata Allah ya saka da alkhairi. To yanzu za mu buƙaci Imam Muhammad Jibrin ya rufe mana wannan taro, ziyara da addu'a, da fatan Allah Maɗaukin Sarki ya ƙara wannan gida albarka. Kuma wannan ƙungiya, kamar yadda malam ya yi jawabi, tana ɗaukan wannan gidan rediyo da matuƙar muhimmanci. Shi ya sa ma aka zaɓe ta ɗaya daga cikin inda za a kawo tafsirinmu a sa wanda malam yake gabatarwa. Allah kuma ya saka da alkhairi. Masha Allah.
To, alhamdulillah. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya saka mana da alkhairi baki ɗaya. Muna kyakkyawar addu'a ga da wannan gidan rediyo da kuma shugabanmu da sauran wanda muka rako malam. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya tabbatar mana da mu cikin alkhairi. Mu yi Annabi salati sallallahu alaihi wa sallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم آمين.